An yabi mutane an saka a cikin fitina kuma da gangan. Yawa ga masifu nan sun tankaro mutane, amma tsagwaran tsabaragen talaucin da aka nitsa wa mutane ma ya sama mutane ma kowa na gigice. Yanzu ka duba ka gani malam, ka duba ka gani, yau kusan sati malam akwai gidajen mai ɗin da muke sayan mai naira 1,400. Gaba ɗaya 'yan ƙasa hankalinsu ma an kaɗar akan abin. Lita ɗaya, lita ɗaya naira 1,400. Ta ma saboda tsagwaron talaucin da aka cusa mana ya sa mene? Ya sa koma magana ma ka abin ba a yi. Saboda zunzurutun talaucin da aka kunna wa mutane. Kowa ta kai ta kai ta kai, in gari ya waye taliya dai shinkafa, gari dai shinkafa, masara dai wake, gari na wayewa haka. To gaba ɗaya an kawar da hankalin mutane akan me? Akan ma magana mene? Wa zai yi magana akan litan mai ya ya kamata? A daidai lokacin da akwai wannan ɗan fim ɗin da ake ce ya zamo magajin garin Tamil Nadu, Vijay, yana hawa in ya tabbata yana hawa fa subsidy na mai. Ka san miyagun shugabanni suna hawa subsidy mai cire shi suke yi su. Shi da ya hau shi ƙarawa yi sai farashin mai ɗin ya ragu. Aka samu sassauci a farashin mai, aka samu sassauci a farashin wutar lantarki. To amma mu a ranar rantsar da shugaban ƙasar Najeriya, a ranar ya ce kuɗin subsidy bai da amfani, ba a san amfaninsa ba, ya cire. To mu mun san amfaninsa. In shi bai da amfani a wajen shi, mu mun sani, mu yana mana amfani. Kuma har rana mai kamar ta yau bai dawo da shi ba. Duk kiraye-kirayen da aka dinga yi bai dawo da shi ba. Yau gashi litan mai ɗin da naira 1,400 talakan Najeriya yake saya.
Ina ce shugabannin su suna kira a yi magana wurin cire su a rage ba ruwansu. Lokacin da yake magana, gwamnonin nawa da suka fita suka yi ta aure masa gida a cire su.
To Shikenan, haka za a je la hayata liman tunadi.
Har yau sun fita.
Tafiya ne ake ba san ina za a je ba. Doshe ne, amma doshen ne ba a san ina aka dosa ba mala. Kuma a haka wai mutum dan bai da kunya wai zai zo wai a hakan, wai da irin wannan mulkin, wai mutum zai zo wai ya ce maka wai so yake ya tsallake. Ya tsallake wa? Wai ya tsallake wa? Wai haka yake so wai ya ci, wai ya ci me? Zaɓe? Malam, ni abin har mamaki yake bani a irin haka wai saboda zunzurutun an maida mutanen Najeriya dabbobi, ba su ma san ma me suke yi ba. Yawa wai irin haka wai mutum wai yanzu wai dan bayi da kunya, duk irin wannan gashin da ake wa mutane, komi ba sauƙi, komi ba sauƙi, taliya ba sauƙi, mai ba sauƙi, shinkafa ba sauƙi, masara ba sauƙi, taki ba sauƙi, noman ma an hana mu, asibiti babu magunguna, yawa wuta, tsayuwar wuta ya gagara. Kuma hakan kake so wai ka zo wai yanzu zaka tsallake, ka tsallake wa? Kuma wai a hakan kake so zaka ci, ka ci me? Ka ci me? Wai me kake neman ci? Jire ba zaɓe ba. To in zaɓe ne, ka kama hanyar da zaka ci zaɓe ne? Ka kama hanyar da zaka ci zaɓe? Ka kama hanyar da zaka ci zaɓe? Wai ni na kasa gane wai me suka maida talakawan Najeriya ne. Yanzu ka duba irin cin kacan da ake wa mutane a jihar Bauchi. Ai dai a hankali malam, a hankalce, a hankalce, a siyasance da sanin ya kamata shine idan ka baro lema ka dawo rogo, jama'a ba su ma yarda da rogon ba. Me ya kamata ka yi? Tattala mutane, ko ba haka ba? Tattala talakawa, tarere su, tallafi hankalinsu, gyara tunaninsu, su fahimci a agaza musu za a yi, ko ba haka ba? Amma talakawan suna da ƙalubale akan rogon da za ka cusa musu ma, suna da ƙalubale akai. To kuma daidai lokacin sana'ar da take da alaka da talakawan ita ake matsantawa mutane. Ka duba irin yadda ake shaƙe wuyan 'yan acaɓa a garin nan malam. Ba cewa muke kar a yi doka ba, a'a, a yi doka, amma akwai abin da ake kiransa da tsanantawa 'yan ƙasa. A yi doka, Kuma a bi doka. Amma wannan abin da aka ɗauka ake ɗaura wa 'yan acaɓa a kai, komi tsanani yawa, rijista ne ko abin nan ne na mene na acaɓa, za ka fita ka je ka ɗan nemo abin da za ka ci. Ita fa acaɓa ita ce kaɗai ta rage ma talaka wanda kake neman ƙuri'an a wajen shi. An sa doka daga safe zuwa 8 a dakatar saboda tsaro, wannan yayi daidai domin kawo tsaro a cikin jiha, wannan daidai ne. A to amma shi tsananin sai an yi rijistan 30,000, shi ta ina ya fito? Shi ta ina ya fito? Wani mashin ɗin shifting yake kai, wani su uku ne akan mashin ɗin. Wannan zai hau daga safe zuwa ƙarfe 10 ya sauka, ya samu na cefa ne, ya sake mamai wanda zai yi daga ƙarfe 10 zuwa azahar. Wani kuma ya hau da azahar zuwa magariba, shi ma ya nemi cefanen gidansa. To yanzu ka ce su nemo naira 30,000, kuma ba wani tallafi da gwamnati ta bayar a cikin wannan kuɗi. Ta ce a tun da tarka ne, bari mu agaza musu, ku biya kaso 3 cikin, ku biya kaso 2 cikin 5, gwamnati na ta biya kaso 3. Babu wannan, ba wannan. Kuma da haka ake neman ƙuri'a. Kuma a daidai wannan lokacin wai ana wannan abu ne wai dan ana neman ƙuri'an mutane a wannan lokacin fa. Na rantse da Allah, duk wanda ya baka wannan shawarin, wallahi ya daura ka a keken bera. Dan kuwa su ƴan acaɓan nan da kake kallo, ba wanda ya kai su yawan aihuwa. Dan acaɓa ɗaya kana iya samun yana da yara 7, yara 20 wani yawa. Kuma su ne kaso mafi girma wajen riƙe katin zaɓe. Bari ka ji. Kuma su ne masu kashe lokacinsu su ajiye mashin ɗin acaɓan a gida, su tsaya a gaban me? A gaban akwati domin su kada ƙuri'a. A sha ranan da su, a sha rana tare da matansu, sha rana tare da mene, da 'ya'yansu. Amma wai su ne ake baka shawari akan mene? Akan cewa ka matse su, ka tsotsa jinin jikinsu, ka murɗe su, sai sun fidda 30,000. Ta wace hanya? Akan agajin me? A agajin me? Shin idan bai sani ba ne, to ya kamata ku sanar da shi. An fa buga gangan siyasa ne, kuma ya fi kowa sanin wannan. Kuma jihar Bauchi ce, jihar Bauchi ne. Lokacin da jama'ar jihar Bauchi suke tunkuɗa rogo ba su bukatarsa, kuma a lokacin yan acaɓa talakawan da na ƙauye da na birni wanda za su koma ƙauyukansu, a lokacin ake matsa jinin jikinsu. Wannan ba daidai ba ne, wannan ba daidai ba ne. Yawa, cikin wannan akwai tsanantawa talakawa, akwai tsanantawa 'yan ƙasa a cikin wannan. Yawa, alal akalli ya kamata gwamnati ya zama akwai tallafin da data baya akan wannan. Saboda haka dole ne a faji tsoron Allah. Wannan tafiyar fa akwai gyara a cikinta. Kuma duk wanda ake amfani da shi wajen tsanantawa mutane, na rantse da Allah, addu'an annabi ne, wallahi addu'an annabi ne, wala baraka sha lafiya ba. Allahumma man waliya min amri ummati fashukka alaihim fashukuk alaihi. Ya Allah, duk wanda ka wakilta masa al'amarin al'umma na, ka wakilta masa al'amarin al'umma na, ya Allah, ya tsananta wa mutane, ya Allah ka tsananta masa. Ba mu ce kada a sa doka wa 'yan acaɓa ba, amma ina laifin gwamnati ta saka hannu wannan rijista da koma menene, ba wai ta riƙe talakawa a matsayin da su kawo mata kuɗin shiga ba a daidai lokacin da take shirin barin gwamnatin ba. Ba haka ya kamata a yi ba. Me ya kamata a yi shine mene? A sauƙaƙa wa talakawa. E, ga rijista nan, kowane ɗan acaɓa muna buƙatan ya zo ya rijista, ya kawo 1,000 ya rijista, a bashi ID card, a bashi riga, gwamnati ta saya. Me laifi a cikin wannan, malam? Kuma dan Allah ba za a rage zafin tsananin gaban da aka kulla tsakanin shi da tsakanin su da 'yan siyasan ba? Amma lokacin da zaka bar kujeranka, a lokacin kuma kake so talakawa su sake haɗa ka da Allah ya isa. Wasu suna amfani da wannan, ko ka sani ko baka sani ba, ana ƙara wururu ta wutan gaba tsakaninka da talakawan gari, kuma wai kana neman ƙuri'arsu. Ba sauƙi ba mene, ba sassauci a cikin lamari gaba ɗaya. To shawari ne ma wannan gwamnatin ta ji tsoron Allah. Wallahi wannan abin da ake wa talakawa, musamman 'yan acaba da 'yan adaidaita sahu, 'yan keke napep, wallahi tallahi akwai tsanani a ciki, akwai tsanantawa, akwai tsanantawa cikin wannan.
Saboda gwamnati ta ɗauko tallafi ta saka, kowa ya mallaki riga, amma kuɗin yayi yawa. A sauƙaƙe wa 'yan acaɓa, a tausaya musu. Akwai mai mata biyu, akwai mai mata uku, akwai mai yara 10 a ƙarƙashinsa, akwai mai yara 10, akwai mai bakwai. Idan yanzu gwamnatin bata taimaka ba, tana shirin tafiya, sai yaushe ne za ta yi taimakon? Ta gyara kuskurenta na baya. Tana ganin irin matsanancin jarrabawa da Allah maɗaukakin sarki yake tada ta da shi. Yaya za a yi ta gyara kuskurenta na baya don ta cimma na gaba, ta ci nasara a gaba? Wannan shine tunanin da ya kamata su magoya bayan gwamnatin su gaya mata gaskiya. Amma ba ana kallo ana matsa jinin mutane, kuma suna rusa ka, suna tsananta wa talakawa, suna rusa ka ne fa. Ka fito ka zo ka yi iyarin ɗin al'umma a jihar Bauchi ka ji a gaya ma gaskiya kawai. Wannan tafiyar, musamman tafiyar da aka ɗauko na wannan maganar yan acaban, dan acaba ita ce ke da alaka da talakawa ta kusa. Sana'a ce da kowane talaka in ya rasa yanda zai yi nan yake komawa. To an bi wajen an je an matse. Yan fansho ba su ji daɗi ba, talakawan gari ba su ji daɗi ba, yan kwantena ba su ji daɗi ba, yawa malaman gari ba su ji daɗi ba, munafukan malaman ma tsoronka suke ji, ba sa iya gaya, ba za su iya ko nasiha ba sa iya yi. Yawa ga bakar addu'a da malami na Allah ya yi mene wa gwamnatin, ga ta yadda ake kallo. Duk cikinsu babu wanda bai shiga jarabawa ba. Yawa babu wanda bai gani ba. Kuma haka ne sunnan Allah yake, walan tajida li sunnatillahi tabdila, walan tajida li sunnatillahi tahwila. Ba irin gargaɗi da ba musu ba. Muna daga nesa, mu ne ɗaliban, muna kallo. Sunna ce ta Allah, ba wani shugaba da ya taba fitowa ya yaki malamin da yake fada da shirka, yake ƙoƙarin kafa addinin Allah tsakaninsa da Allah, wallahi ya sha. To amma ka bincika ka ji, na rantse da Allah, yalla daga kan alƙalin da aka yi amfani da shi, da kwamishinan da ya ruruta wutan fitina, da shi shugaban kansa, wallahi tallahi babu wanda bai shiga jarabawa ba, babu, dukansu. Kuma bata kare ba, kai jarrabawan ma bata tsaya a nan ba. Yalla da polisa wanda aka turo su kansu Allah ya jarabce su. Ai yanzu gwamnoni da yawa idan suka tashi barin gidan gwamnati, ai sukan sallami security nasu na cikin gida domin a mene daɗin aikin da suka ji da shi. A matsayinka na mofol, a matsayinka na police, an tura ka gidan gwamnati, idan gwamna ya tashi barin kujera, to yakan zo ya muku alheri, wasu ya ba su miliyan 3 3, wasu miliyan 5 5, wasu miliyan 2, wasu miliyan 1, wasu 500,000, gwargwadon yadda dai kamata da irin alherinsa. Wannan ta goma shine wanda gwamnonin suna yi. To ka zo jihar Bauchi ka tambayi 'yan sandan da lokacin da muke faɗa akan cewa su yi hattara, su faɗa wa mai gidansu magana ta gaskiya ya kiyaye. Yanzu a cikin gidan gwamnatin da Allah ya jarabce su, su sallama wata iri ake musu? Sallama ce ta ruge-rugen ashar, sallama ce ta ashariya. Kuma ba komi ba ne ba, alhaki ne nawa? Na bawan Allah. Alhaki ne na mene? Kun kutsa kun shiga cikin mene? Aikin da ba naku ba. Shine kun je kun taba aikin da aikin Allah ne, kuma Allah na kallon ku, yana nan dan baya bacci sosai. Wannan sakamako ne ta goma shine na cin zarafi da cin mutunci da kuka yi mame wa Dr. Tauhidi. Aka turo 'yan sanda sama da mutum 200 ko 700 suka zo suka kewaye gida, sai ka ce na saka mashi shugaban yankin da na duniya. To ga ta nan yanzu, ku ɗanɗana kuma ku ji, ku ɗanɗana ku ji. In ba sa'a kuka yi ba, ko sallama ba za ku samu ba, da tsinuwa za ku ƙare. Dan gobe ne, ai gobe ce. To wannan gargaɗi ne a wajen ku, ku kiyayi taɓa malaman Allah. Wallahi ku je ku yi sabgan ku. Wallahi na jima ina faɗa wa alƙalai da 'yan sanda, wallahi tallahi ku kiyayi kanku, wallahi tallahi da malaman Allah. Ku kiyayi kanku da mutumin da ya zo ba shi da aiki, fitowar rana faduwanta, akan cewa yaya za a yi abi Allah ne. Kai ka zo a yi amfani da kai kawai, ka ce wai so kake wai da wannan, da fushin wani saboda kawai ka sha kuɗi, da fushin wani dan an baka kujera, kai da wannan za ka yi amfani. To wallahi ƙarshen ka ba zai kyau ba. Ƙarshe ka makewa a ɗaki, ƙarshen ka diabetes, ƙarshen ka menene, hawan jini, stroke ne ƙarshen ka. Ƙarshen ka in kai wasa fancin ka, gratuitin ka wallahi ba zai fita ba.
Da shi alƙalin da ya aiki ai akwai abin da dama yake bai samu.
Shine. Bai sa a'a, shi kan ai wannan rabu da shi ma malam.
Kasuwan mata na gan shi a
Dan haka yake yawo yana terere a tsakanin waje. Wannan alkalin da yayi shari'an malam, ana masa gargaɗi, ana masa nasiha, ba irin nasihan da ba masa ba, amma bai ji ba. Yau gashi nan a wulakance a garin nan, gashi nan yana nan, ba gwamnan, ba kujeran da ya neman, a wulakance. Yawa, a wulakance, ba can ba nan, aikin kenan kullum. To wallahi in ba ku yi hattara ba, kuma haka za ku kare yadda wannan alkalin ya kare. To duk ɗan sandan da aka turo ya zo ya ci mutuncin malam akan da'awar da yake, kun san gaskiya ne, kun san tabbas an turo ku ne ku zo ku ci mutuncinsa, kuka zo don cimma manufarku, to ku jira, ai Allah na nan. Yawa, shawari shine ku gyara. In ba haka ba, da tsinuwa za ku kare daga ina? Daga gidan gwamnatin. Da tsinuwa za a raba ku. Ko ku kuɗin sallaman da gwamnati suke bayarwa ban ku yasa ba za ku samu ba, sai wani sa'a, sai wani sa'a. An kun yi wasa ba samu za ku yi ba. To wannan ya zama muku karatu a gaba. Ku kiyayi kanku da malaman Allah, ku kiyayi kanku. Ku ki a hirɗinka kana commissioner of police, a ce wai damuwarka wai kai wai malamin da ya zo yake karantar da tauhidi, yake ƙoƙarin karantar da a san Allah, a kiyaye Allah, a bauta wa Allah, a guji bid'a, a daina shirka, a daina tsafi, a koma zuwa ga Allah, wai kai ne abokin gabanka, wai kai kana so sai ka ga bayansa. To sai dai mu ga bayanka kai. Wallahi tallahi shine. Amma ban kun yadda kenan. In ba ku yadda ba, ku je ku ci gaba da duk wata ofishi da aka ɗauko. Yawa, shine. Mu dai ba fasawa za mu yi ba, wallahi tallahi ba za mu fasa ba. Yawa, amma kana tunanin cewa ko kamunka ko munafurcinka ko sharrinka zai sa mu fasa abin da muke kai, wallahi ba za mu fasa ba, sai dai ba ma rayi. Amma dai ka sani ka ɗauka wa kanka bala'i ne. Ka san wannan, ko musulmi ne kai ko ba musulmi ba ne kai, wallahi tallahi ka ɗebo kanka bala'i, kuma ƙarshen ka ba zai kyau ba. Tun farkon duniya haka abin yake, har yanzu kuma haka ne. Ka je ka bincika ka ji. So nasiha ne yawa ga hukumomi, alƙalai, 'yan sanda da sauransu, da sauran kwamishinoni. Kuna ganin kwamishinan da ya ruruta wuta yau ina yake? Yawa, daga gidan ruwa an koma falo kuma an nutsu. Yawa, shine abu ne kana ji kana kallonsa, fitina ce ga ta nan. Yawa, ba haka malaman ulama tumbuna, malaman sharri, malaman bara ba zuwa suke suna gaya musu ba akan cewa su waye su, waye san su, ko kama su kai ba abin da za a yi, ai ba kowa ba ne su. Eh, mun ji mu ba kowa ba ne, amma kuma Allah ya fi ƙarfin kowa. Eh, ai ulama'u ƙungiya, ulama'u sharri, ulama'u bara, in suka je wajen ku kwaram haka suke gaya muku: yaushe zaka bari kana shugaba a gari, kana gwamna a gari, wani malami ya saka a gaba? Ai ka kama shi, me za a yi? Ai ba kowa ba ne, ba a san shi ba, ba a sa shi a Sunna TV, ba a sa shi a kaza, wa ma ya san shi, waye shi? To Allah ya san mu. Sai yaya? Waye taba karrama shi a ƙasa? Ni ban taba tunanin ma wani shege ina so ya karrama ni ba, tunda ba aikin ubanka nake yi ba. Shine wallahi tallahi, ko na minti ɗaya ni ban taba tunanin ina tunanin wani ya zo ya karrama ni ba, karrama banza. To ni kai hira ma da ake a gidan rediyo ma ni da aka zo na ni nace a'a, ba na buƙata. Ni iya abin da nake so shine karramawan daga wajen Allah nake so. Amma kaga wata ƙungiya ta kira kawai an baka wani shegen abin nan, wani shegen plastic, wai an baka shi wani karramawa, ka daga haka, malami ne mai da'awa. Sai aka yi yaya? Sai me? An zo an kira ka a gidan rediyo, an zaunar da kai, ana ta tambayan ka yaya sha'anin rayuwarka yake, yaya kaza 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 kaza. Shine malantan, shine aikin da magabatan mu suka yi. Wallahi ba wannan ba ne aikin su. Su damuwar su Allah ya san su ne, ba damuwar su wani ba ne ba. Yawa, so ku da kuka ɗauki wannan a bakin wani abu shine kuke kallon su wani abu. To mun ji mu ba kowa ba ne a wajen ku. Idan mun zamo kowa a wajen Allah, shikenan buƙatar mu ta biya. Yawa, to su ci gaba da daura ku a keken bera kuna hawa. Duk wani gwamna da ya zo, kada ya shafa kansa ruwan sanyi akan malaman suna masu karantarwa. Ya je a ce masa mu ba kowa ba ne, ya zo ya takale mu, ya ga yadda Allah zai yi da shi a ƙarshen gwamnatinsa.
Ya gani ko a farkon ma, wala Allah na iya jarabtanka. Shine ci gaba da yadda da maganar su, malaman ƙarya, malaman bara, malaman sharri, malaman nifaki, malaman munafurci. Kar ku kama kanku, ku tsaya ku yi hidiman gabanku. Yawa, ku tsaya ku yi hidiman gabanku, ku bar mu mu karantar. Lamarin addini na masu addini ne. Tsakaninmu da 'yan ɗarika, wanda ya iya allansa ya wanke, amma kai gwamna ba ruwanka. Tsakaninmu da 'yan Shi'a, wanda ya iya allansa ya wanke, faɗa ce ta littafi, faɗa ce ta karatu. Mu dai ahli suna ba ɗaukar makami muke yi ba, ba ma ɗaukar makami akan wani, dan ba aƙidar mu bace. Yawa, wannan shine. Tsakaninmu da 'yan ɗariƙa, bar mu littafi ya fishe da kowa. Tsakaninmu da 'yan Shi'a, bar mu littafi ya fishe da kowa, wanda ya iya allansa ya wanke, shine kawai. Tsakaninmu da 'yan ƙalaƙato, bar mu da su. Yawa, a bugata, wanda ya iya allansa ya wanke, amma kar ka tsallako ka ce za ka shiga cikin hidiman da ba naka ba ne ba. Za ka yi amfani da ƙarfin gwamnatinka saboda wani malamin ɗariƙa na maka tsubbu, ka zo ka ce za ka zo ka shiga, kai kana jin tsoronsa. Don mu ba wanda muke tsoro sai Allah. Ba wani malamin tsubbun da yake mana dodorido a idonmu, ba wani malamin Shi'an da muke tsoronsa, ba wani malamin ɗariƙan da muke tsoronsa. A'a, babu shi. Allah kaɗai muke tsoro.
Ƙiblar Sunna TV, muryar gaskiya daga Sunna.